Sauti na uku, bayanin irfani da yake zo muku daga cibiyar Mutahidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Da wannan za mu ci fihirsar irfanin nazari da ta zo daga littafin Fususul Hikam. Ko da yake ba wannan ne mafi muhimmancin bahasanmu ba, domin bahasanmu zai zo ne a cikin irfan al'amali, shi za mu ƙarfafa sosai. Amma domin nuni za mu iya cewa ruhin irfanin nazari shine insanul kamil. Don haka ne ma hikima irfaniya ta zamanto an jingina ta zuwa ga kalma insaniya wacce take ta insanul kamil. A cikin littafin shi Muhiddin bin Arabi ya sanya hikima ilahiyya cikin kalma adamiyya, hikima nafsiyya a cikin kalma shisiyya, hikima subuhiyya a cikin kalma nuhiyya, hikima ƙuddusiyya a cikin kalma idrisiyya, muhayyamiyya ga Ibrahimiyya, haƙƙiyya ga iskihaqiyya, aliyya ga ismailiyya, rauhiyya ga yaƙubiyya, nuriyya a cikin kalma yusufiyya, ahadiyya a cikin kalma hudiyya, futuhiyya a kalma salihiyya, kalbiyya a kalma sha'ibiyya, malakiyya a kalma lutiyya, ƙadriyya a kalma uzairiyya, nabawiyya a kalma isawiyya, rahmaniyya a kalma sulaimaniyya, wujudiyya a kalma dawudiyya, nafsiyya a kalma yunisiyya, gaibiyya a kalma ayyubiyya, jalaliya a kalma yahayawiyya, malikiya a kalma zakariyawiyya, inasiyya a kalma iliyasiyya, ihsaniyya a kalma lukmaniyya, imamiyya a kalma haruniyya, ilwiyya a kalma musawiyya, samadiyya a kalma khalidiyya, fardiyya a kalma muhammadiyya. Da wannan ne tahalili na irfani na tajallin insanul kamil. Amma mafi muhimmancin bahasi da za mu ƙarfafa shi ne bayan mun gama muƙaddimomi a cikin suna da sunayen Ubangiji, za mu koma da ku zuwa ga babin irfanul amali, wanda ya fara da ɓangaren bidayat, wanda ya ƙunshi babin yakza, babin tauba, babul mahasaba, babul inaba, babul tafakkur, babul tadhakkur, babul itisam, babul firar, babul riyada, babul sima. Sai kuma kismul abwab, wanda zai bahasi kan babul huzn da khawf da al-ishfaq, al-khushu, al-ikhbat, al-zuhdu, al-wara'u, at-tabattul, ar-raja, ar-ragba. Sai kismul mu'amalat da zai magana kan ri'aya, al-muraqaba, al-hurma, al-ikhlas, at-tahzib, al-istiqama, at-tawakkul, at-tafwid, as-sika, at-taslim. Sai kismul akhlaq da yake bayani kan as-sabr, ar-rida, ash-shukr, al-haya, as-sidq, al-ithar, al-khulq, at-tawadu, al-fatuwa, al-inbisat. Sai kismul usul da yake bayani kan al-qasd, al-azm, al-irada, al-adab, al-yaqin, al-uns, al-dhikr, al-faqr, al-gina, maqamul murad. Sai ɓangaren al'audiya da yake bayani kan al-ihsan, al-ilm, al-hikima, al-basira, al-firasa, at-ta'zim, al-ilham, as-sakina, at-tumanina, al-himma. Sai kismul ahwal, al-ahwal da yake bayani kan al-mahabba, al-gira, al-shauq, al-qaliq, al-atsh, al-wajd, ad-dahsh, al-haiman, al-barq, al-zawq. Sai kismul wilayat da yake magana kan al-lahaz, al-waqt, as-safa, as-surur, as-sir, an-nafs, al-gurba, al-garq, al-gaiba, at-tamakkun. Sai kismul haqa'iq da yake magana da al-mukashafa, al-mushahada, al-mu'ayana, al-hayat, al-qabd, al-bast, as-sukur, as-sahw, al-ittisal, al-infisal. Sai kismin nihayat da yake magana kan al-ma'rifa, al-fana, al-baqa, at-tahqiq, at-talbis, al-wujud, at-tadrij, at-tafrid, al-jam, at-tauhid. Idan Allah ya sanya muna da lokaci mai tsayi, za mu yi bahasi kan matsaloli daga cikin wannan matsaloli daban-daban in Allah ya so. Da farko, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala shay'un ne, shay'un amma laysa kamislihi shay. A cikin wata ruwaya an tambayi Abu Ja'far Athani, wato Imam al-Jawad, amincin Allah ya tabbata gare shi, imami na tara daga cikin halifofin wasiyai 12 na Ahlul Bait, yana cewa ya juzu ayi qala lillah innahu shay'un, qala na'am. Da aka ce shin zai halatta a cewa Ubangiji wani abu, ya ce eh, amma ya khurjuhu anil haddain min al haddain, sai fitar da shi daga haddi biyu, wato matsala biyu, ma'ana biyu, haddin ta'til wa haddin tashbih. Cewa haddin ta'til shine a ce ba a fahimtar komai game da shi, haddin tashbih shine aka manta shi da bayi. Duk wani abu da yake da sifar halitta na daga ashiya, Allah ya barranta da shi, ba shi ba ne shi. Duk wani abu da yake ba abin halitta ba na daga sifofi, Ubangiji ya siffanta da su inda akwai kamala ciki. A nan ne ma za mu ga suna da bahasi na cewa shin sunan Ubangiji tauƙifiya ne ko ba tauƙifiya ba ne, ma'ana sai sunan da shari'a ta ce a faɗa za a faɗa, ko za a iya gaya mashi wani sunan. Wannan bahasi ne wanda yake muhimmi, a cikin littattafai ana kawo shi. Sai dai duk wani sifa wacce take ta kamanta Ubangiji da halittarsa ko ta cire mishi wata kamala daga cikin kamaloli wanda take ba su da iyaka, Ubangiji ya kawar da gare ta. Wasu mutane a Iraki suna sifanta Allah da sura, shi ne sai aka rubuta zuwa ga Imam Sadiq ya yake gani game da su, sai ya rubuta yana cewa Allah ya barranta, ba shi da abokin tarayya, ba shi da kama, shi mai ji ne mai gani, ya barranta daga sifar da masu kamanta Allah da halittarsa suke kamanta shi. Ka sani tauhidi sahihi shine abin da Kur'ani ya zo da shi ne daga sifofin Allah. Ka kore wa Allah duk wata barna da kamanta shi, ka kore shi, shi Allah samamme ne, ya ɗaukaka, ya bardanta daga masu fantawa. Kada ka ƙetare Kur'ani sai ka ɓace bayan bayani. Wannan ruwayoyi dukkaninsu sun zo a cikin Usul Kafi, babi na 10, annahyu an sifa bigairi ma wasafa bihi nafsahu ta'ala. Sai dai mu sani duk yadda muka yi na ganin za mu sifanta Ubangiji da sifofi, mu sani waɗannan sifofin da muke sifanta shi da shi suna koma zuwa gare mu, domin ba za mu iya sifanta Allah da hakikanin sifarsa ba da ta cancance shi, sai dai gwargwadon fahimtar mu, amma girmansa yana wajensa ba wajenmu ba. Shi yasa za mu ga Imam Ali bin al-Hussein Zain al-Abidin, imami na huɗu daga imaman shirya, yana cewa da duk mutanen sama da ƙasa sun haɗu a kan su sifanta Allah da girmansa ba za su iya ba. Yawa girman Ubangiji wannan ba wanda yake idrakinsa sai shi. Sai za mu sifanta shi daidai gwargwadon yadda muke iya sifanta shi da kwakwalan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.